Ban sani ba kun san da wannan, amma yanzu a cikin duniyar da muke da wuya mu iya rayuwa ba tare da wutar lantarki ba. Duba da cewa safiya tana yi, abu na farko da za mu fara yi shine za mu ɗauki wayoyin hannunmu ne, za mu shiga WhatsApp, Facebook, Instagram da sauransu domin fira da mutane. Amma shin kun san cewa wannan wayar hannu da kowa ya kirƙe a yanzu tana aiki ne da wutar lantarki? Da ba don wutar lantarki ba, da ba za ta yi aiki ba. Bayan nan ina ce za mu tafi ne wurin aiki ko makaranta. Amma kafin nan sai mu lura cewa a cikin gidajen da muke akwai abubuwa da dama da ke aiki da wutar lantarki. Haka ma a wurin aiki ko makaranta. Duk da waɗannan abubuwa da muke samu ta hanyar wutar lantarki, da a ce babu wutar lantarki a duniya, ta ya rayuwarmu za ta kasance? Cikin wane hali za mu iya shiga? Shine za mu gani a cikin wannan bidiyo. In baka danna subscribe ba, ka yi ƙoƙari ka danna. Kuma ka danna ƙararrawa, da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna masa like. Wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Mu koma duniyar da kaɗan. Ga yadda duniya za ta kasance in har babu wutar lantarki. Uku, biyu, ɗaya. Akwai fa'idodin da za mu samu, haka zalika akwai matsalolin da za mu samu in har babu wutar lantarki a duniya. Daga cikin fa'idodin da za mu samu su ne rage kashin kuɗi. Za mu daina kashin kuɗi domin duk wasu abubuwa da ke amfani da wutar lantarki, to ba za mu ma ɓata ma lokacinmu ba wajen sayan su. Kun ga wannan zai taimaka wajen tara kuɗi. Za mu kasance cikin ƙoshin lafiya, babu sauran wani gigarce-gigarce a WhatsApp. Za mu shaƙi iska mai kyau wanda bai gurɓace ba. Sannan kuma za mu yi saurin kwana, tunda dai babu wayoyi sannan kuma babu hajiya a cikin gari, kenan dole ne ma mu yi saurin kwana. Mutane za su samu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, sannan za su fi mai da hankali sosai wajen ayyukan daji. Bayan mun faɗi fa'idodi, ya kamata mu faɗi matsalolin da za mu iya samu in har babu wutar lantarki a duniya. Babbar matsalar da za mu samu ita ce ɓangaren labarai. Za mu daina jin labaran duniya. Duk abin da ke faruwa cikin wata ƙasa to mu ba za mu san da wannan ba. Kenan ko da akwai wata rashin lafiya wadda ya kamata kowa ya santa a duniya, to fa mu ba za mu santa ba. Haka zalika kowa ba zai iya sanin abin da ke faruwa cikin garin wani ba. Bayan nan ba za mu sake jin halin 'yan uwanmu da ke wani gari ba, don babu WhatsApp, babu Facebook da Instagram da sauransu. Kenan ta kaka za mu yanzu idan muna son mu musu magana? Abu guda ne kawai, ko mu tattaka mu je har inda suke domin mu musu magana. Kuma wannan babu tabbas, domin tafiyar da za mu yi ba su san da tafiyar mu ba. Kenan takan iya ma mu zo ma ba mu iske su ba, mun yi asara kenan. Bayan na hanya ta biyu kuma da za mu iya musu magana ita ce ta hanyar rubuta musu wasiƙa a takarda. Duk wannan muna iya yin su ne a waya. Alhali in babu wutar lantarki waya ba za ta yi aiki ba. Matsala ta biyu ita ce ɓangaren likitanci. Mafi yawanci in ba mu da lafiya za mu tafi ne likita domin mu samu lafiyar jikinmu. Amma idan muka zo can sai mu ga akwai wasu na'urori waɗanda mu ma ban ma san kansu ba. To waɗannan na'urori su ne za su taimaka wajen gano wane irin rashin lafiya ne muke da shi, kuma su ne za su taimaka wajen samar mana lafiya. Kuma duk waɗannan na'urori suna aiki ne da wutar lantarki. In babu wutar lantarki su ma ba za su yi aiki ba. Kenan kun ga wannan babbar matsala ce da za mu samu ɓangaren likitanci. Matsala ta gaba ita ce a yayin da dare ya yi, kasancewa ko ina duhu ne, kenan duk wani motsi da za mu ji a kusa gare mu sai mu ɗauka cewa wani ne ke son ya cutar da mu. Za mu kasance ko da yaushe a cikin tsoro. Wasu kuma za su yi amfani da wannan dama su je su yi sata, tunda kenan a cikin duhu ne ba za a gan su ba balle ma a kama su. Kenan babu tsaro cikin gari sai tsoro. Kasuwancinmu zai rage tafiya. Bakin mutanen da ke cikin gari ne kawai za su iya sayan kayan da ke cikin garinsu, sai in sun sami damar fita wata ƙasa. Amma da ce akwai wutar lantarki, da za mu iya saka kasuwancinmu online ta yadda kowa a cikin duniya zai iya gani kuma ya saya ta hanyar intanet. Ita kuma intanet sai da wutar lantarki take aiki. Wannan babban matsala ce da za mu samu ɓangaren kasuwanci. Matsala mafi girma da za ta same mu ita ce ɓangaren yin hajji. Kasancewa jirgi sai da wutar lantarki yake aiki shi ma. Kenan za mu koma yin hajji irin na mutanen da, ko mu tafi a ƙasa ko mu tafi a jaki, wanda zai iya ɗaukan mu tsawon lokuta da yawa. Wasu za su iya yin watanni, wasu shekaru, ya danganta da nisan ka zuwa Makka. Amma da ce a jirgi ne, kawai za mu ɗauki wasu 'yan awanni ne kafin mu isa. Kun ga kenan wannan rashin wutar lantarki da za mu yi, ba za mu ji daɗinsa ba sosai, saboda sai mun wahala gaskiya sosai. Amma ina mai tabbatar muku cewa ko da babu wutar lantarki muna iya mu yi rayuwarmu.
Tunda cewa a yanzu dai muna da wasu abubuwa da yawa waɗanda ba su da buƙatar wutar lantarki domin su yi aiki. Kamar misali motoci hakan ga. Motoci su suna buƙatar mai ne wajen yin aiki. Wuri guda da za a iya cewa suna buƙatar wutar lantarki shine wajen haskakawa ko kuma wajen yin oda. Kuma za mu iya samun haske a cikin gari ta hanyar amfani da fitilun da. Amma gaskiya idan muka dubi wannan yanayi da muke ciki a yanzu, gaskiya muna buƙatar wutar lantarki domin mu yi rayuwa.